ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
An mutum ya alola sai ya yanke farcensa, to sai ya iya sa samu ruwa ɗan danshi ya gogoge guraren da ya yanke farcen, amma wannan ba zai zama ya ɓata masa alola ba, amma dai hakan shi ya fi. Kuma ba a san mutum ya yanke farce ya bar hannunsa haka bai wanke ba, yana da haɗari mutum ya yanke farce ya bar gurbin yanke farcen a 'yan yatsunsa yana dungura wani abu a jikinsa, sai haifar masa da cutar kuturta. Wankewa ake yi. So da ka balle ya alola, a inda kawai suka ce in yayi sai ya sake wanke gurin, sai in gemu ya aski. In yi alola ya aske gemu sai confirm sai ya sake wanke gurin. Eh, amin. Na'am, na'am. Kai wannan ba komai. Shi ma in so sai sake, sai sake. Ƙwarai kuwa. Shi wancan ai shi akwai abu na shari'a a ciki ne shi yasa. Eh, alhamdulillah.
In an dankaro wani zagin sai ka ji malam yaro ƙarami baka san ma irin shi ba.
Haka ne. Amin, amin. Shi wannan abin da ka ji mutanenmu duk ba wai makaranta za a ce ake zuwa da yawa ba, amma a lokacin akwai yadda da malamai, abin da suka faɗa an yadda ilimi ne, babu musu. Malami ya faɗa ce ya faɗar malami ce, ba kuskuren da ya wuce wannan. A ce faɗar malami ce, ai ba magana annabi ce alaihi salam. To wannan tozalta annabin ne alaihi salam, domin duk al'ummar da suka wuce malaman zamaninsu, malaman wannan Allah bai ba su tabbas ba, sun ci amanar addinan, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Amma annabi alaihi salam tasa al'umma ba haka take ba. Shi tasa al'ummar, malaman al'ummarsa suna nan akan kadaminsa, duk abin da za su yi sai sun tabbatar suna da wani tushe daga ƙur'ani ko hadisi sannan suke yi. Sannan ba a fassara gundarin baƙi, wanda mutanen yanzu su gundarin baƙi suke so. Ba a fassara gundarin baƙi, ilimin makasudi ake buƙata kawai. Abinda aka faɗa sai su ga me ake nufi da wannan, to sai a buɗa shi a yi ta yi. In malami ya faɗa ya ɗora mutane a kai sai su hau kai su tafi su ta tafiya. Saboda haka abin sai ya mamaye al'umma, harshen su ya zama sun masa linzami, ba sa faɗar batsar baki, ba sa ashariya, ba sa cin zarafi, ba sa yarfe. Magana ce ake yin ta kada ran kada handidi da shari'a. To wannan tasirin abin da malamai suka yi da su Shehu Usman Dan Fodiyo ta gama da hulawa bi rahmati shi ya taimake mu akan wannan. Amma yayin da aka bar wannan aka shigo wani abu daban, to za ka ga ga karatun anai, amma mafi yawansa ba na fahimta ba ne, na fassara bambakin ba ka fassara ne. Saboda haka sai ka tarar an yi dawa. Wani kuma lokacin karatun a littafi mutum yake karantawa, bai san manufofin abun batun da ba malami ne na karta masa ya gaya masa ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake ba. Fahimtarsa ce kawai ya gina akan ta kawai ya tafi akai yake yi. To wannan shine abun tsoro kuma abun la'akari sosai. Ba na mantawa lokacin yaƙin Tatar da suka zo suka farwa duniyar musulmi, da aka taho ana yaƙi da su, Shehu Qadir Jilani radiyallahu yana da cikin wanda suka ɗaura ɗamara wajen yaƙarsu da Shehu Islami Ibn Taymiyya, su suka tunkari wannan abun ana ta yi. To da aka zo shi Shehu Islami Ibn Taymiyya yana tattare da almajiransa, sai suka zo suka tadda Tatar suna shan giya suna ta tambele. Sai almajirai suka ce ai abin yi ya samu. Shehu ya ce me abin yi? Ya ce al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari. Ya ce a gurin Tatar din?
Kaga in a fahimtar su, su za su tsaya su ce da tatar su daina shan giya. Shi ko da yake malami ne, sai ce ai su sha giya shi aka fi so a nan, domin in suka sha za su yi bacci su daɗe, masu gudu za su gudu inda ba su iya riskar su ba, amma in dai idan su bai yanda wutar daji take haka suke ɓanna. Da suka tara za su ƙone shi su ragargaza duk mai sai su mai da shigawa. To wannan ne zaka ce ya daina yin abin da zai hana shi.